Tsadar rayuwa: Shugaban PDP ya bayyana masu shan wuya a gwamnatin Tinubu. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Umar Iliya Damagum, ya yi magana kan halin ƙunci da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu. Shugaban na PDP ya bayyana cewa waɗanda suka siyar da ƙuri'arsu a lokacin zaɓen shekarar 2023 sun fi kowa shan wahala a yanzu. Damagum ya ba da shawarar ya kamata a mayar da hankali wajen samar da shugabanni na gari domin damƙa musu ragamar jagoranci. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Umar Damagum, ya yi magana kan halin ƙunci da ake ciki a ƙasar nan. Umar Damagum ya bayyana cewa Najeriya da suka karɓi wani abu suka yi zaɓe a shekarar 2023 su ne suka fi shan wahala a yanzu. Jaridar Daily Trust ta ce ya bayyana haka ne yayin da yake magana bayan wata ganawar sirri da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a ranar Juma'a. Shugaban PDP ya yi shaguɓe. Damagum ya yi shaguɓe ga 'yan Najeriya da ke goyon bayan gwamnatin Shugaba Bola Tinubu, inda ya ce yanzu haka suna shan wahala saboda siyar da ƙuri'arsu da abubuwa irin su taliya da atamfofi, rahoton Sahara Reporters ya tabbatar. Jam'iyyar APC ba ta taɓa shirin yin mulki ba, to wane abin arziki ne za a iya samu daga gare su? Waɗanda suka karɓi taliya da atamfa domin kawo wannan gwamnati sun fi kowa shan wahala kuma wannan ya isa ya zama darasi. Dole ne mu nemi shugabanni masu nagarta, waɗanda a shirye suke su yi jagoranci da gaske, ba wai kawai masu cewa "Emi Lokan" ba. Umar Iliya Damagum. Hakan na zuwa ne bayan wani ɓangare na kwamitin gudanarwa na PDP na ƙasa ya dakatar da Damagum da sakataren jam'iyyar na ƙasa, Samuel Anyanwu.